Qalu inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama ta domin jin wani mummunar aika-aika da 'yan tada kayan bayan nan masu kirarin jihadi suka afka wasu kamfanonin ƙasar China a can yankin ƙasar ta Mali, wanda yake yammacin Afirka ta Yamma. Da kuma irin yadda 'yan tada kayan bayan suka gudanar da wasu mummunan ta'asa a cikin wannan kamfanoni a wani sabon salon yaƙi da gwamnatin mayaƙan ta'addanci ta Mali na JNIM suka fito da shi. Sannan kuma haka zalika dai masu sauraro, idan kuma magarziya yankin ƙasar ta Nijar, za dai ku je da wasu al'umma da dama ke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyi akan yadda gwamnatin ƙasar ta Nijar ta cika hannu da ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a ƙasar tun a wancan lokuta. Irin yadda gwamnatin ƙasar ta aiwatar da wasu abubuwa wanda 'yan ƙasar da dama suka bayyana jin daɗin su, wasu kuma suka bayyana rashin jin daɗin su. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bar dai mu fara da ƙasar ta Mali da ke yankin yammacin ƙasashen Afirka ta Yamma. A wani sabon salon yaƙi da gwamnati da mayaƙan ta'addanci a Mali na JNIM suka fito da shi, sun kaddamar da harare kan kamfanonin ƙasashen ƙetare, musamman na ƙasar China. Har yanzu dai ƙungiyar ta JNIM da ke ikirarin jihadi, wata ƙungiya da suke ikirarin jihadi wanda suke ganin cewa su duk abubuwan da suke suna yi ne a bisa salewar addinin Musulunci, a halalin kuma ba san cewa tabbas abubuwan da suke kwata-kwata bai da alaƙa da addini ba. Ƙungiyar na ci gaba da barna ne a ƙasar ta Mali da sauran ƙasashen na yankin Sahel ɗin. Kafin wannan hari a watan Yunin da ya gabata, mayaƙan sun ba da gargaɗin cewa za su karkata hare-haren su kan kamfanonin ƙetare da ke aiki a ƙasar ta Mali, musamman waɗanda gwamnatin soji ke tafiyar da su tun bayan juye-juyen mulkin shekara ta 2020 da kuma wanda aka gudanar na shekara ta 2021. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na baya-bayan nan ya tabbatar da cewar buƙatar wannan ƙungiya a Mali shine ƙwace iko da ƙasar da kafa shari'ar Musulunci wadda za ta yi arangama da gwamnatocin dimokuraɗiyya. Waɗannan harare kan kamfanonin ƙetare zai taimaka wajen karya ƙashin bayan gwamnatin soji da jefa tsoro a zukatan kamfanonin ƙetare da ke ƙasar da kuma hana masu zuba hannun jari shiga Mali, baya ga sake rikita al'amuran tsaro, wanda ana zargin cewa tabbas kamar dai irin wannan yunkuri da 'yan tada kayan bayan suka fara na kamfanonuwa, kamar fa tabbas akwai haɗin wasu ƙasashe a cikin, musamman ma waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda su ne da ake tunanin cewa suka shirya ma 'yan tada kayan baya gurin sauya kai munanan farmake-farmaken sa kan kamfanoni. Domin matuƙar idan 'yan tada kayan bayan nan masu kirarin jihadi na JNIM suka ci gaba da kai wa'innan munanan farmake-farmake a kamfanoni na ƙasashen waje da ke cikin ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso, to hakan zai iya tsoratar da waɗanda suke yunƙurin ganin sun zuba hannun jari, sannan kuma hakan zai ƙara tsoratar da wasu al'umma domin ganin sun zo cikin ƙasar suna buɗe kamfanonuwa. Shi yasa wasu ke ganin cewa tabbas wannan harare kama akwai lauje cikin naɗi, duk da dama an riga da an san cewa 'yan tada kayan bayan sun jima suna gudanar da munanan aika-aika, amma sai dai wannan sabon salo da suka shigo da shi wurin fara kai wa kamfanonin ƙetare har-hare, tabbas abin kamar akwai lauje cikin naɗi, kuma ba iya ƙasashe masu jajayen kunnuwa ba, ana tunanin cewa har da 'yan cikin gida akan iya haɗa baki da su, domin an ce da 'yan cikin gida akan ci gari. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Nijar, inda aka kama jigo a mahukuntan jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar ne suka kama tsohon babban daraktan hukumar hana fasa kwabri na ƙasa kuma mamba a hukumar soja ta CNSP, Kanal Abu Ubandawaki. A jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar ne suka kame tsohon babban daraktan hukumar hana fasa kwabri na ƙasa kuma mamba a hukumar soja ta CNSP, wato Kanal Abu Ubandawaki, inda aka fice da shi ya zuwa gidan kaso na garin Say da ke a nisan kilomita kimanin 40 da birnin Yamai. Hakan na zuwa ne kwana ɗaya bayan tsige babban daraktan hukumar yaƙi da fasa kwabri na ƙasar ta Nijar da ya canja shi Kanal Uban Dawaki, inda wanda aka naɗa a yanzu shine daraktan kwastam na uku cikin shekaru 2 na mulkin soja, inda ake raɗe-raɗin wata badakala ta kuɗaɗe da ta kunno kai a ma'aikatar ta kwastam ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shi dai Kanal Abu Uban Dawaki da aka kama kuma aka fice da shi ya zuwa gidan kaso na garin Say A nisan kilomita 40 da birnin Yamai, mamba ne a hukumar soja ta ƙasa ta CNSP masu mulki akan karagar mulki ta Nijar yanzu, wadda ya riƙa muƙamin shugaban hukumar yaƙi da fasakwabri na ƙasar ta Nijar daga ranar 11 ga watan Agusta na shekara ta 2023, makonni 2 bayan juyin mulki, zuwa ranar 31 ga watan Maris na wannan shekara ta 2025, inda aka tsige shi tare da mataimakinsa, aka maye gurbinsa da Kanal Amadu Mamman Djimrao, da shi ma aka tsige shi a ranar 1 ga wannan wata na Satumba, kuma aka maye gurbinsa da Kanal Muhammad Yakuba Sido, lamarin da ya haifar da cece-kuce har zuwa lokacin cafke shi Kanal Uban Dawaki da sauran wasu muƙarrabansa. Sai da cewa babu wata sanarwa da gwamnatin Nijar kan dalilin kamun na Uban Dawaki, amma ana raɗaɗin cewa wata baɗakalla ce ta kuɗaɗe kamar yadda wasu jaridu suka wallafa. Sai dai mu kuma wannan tasha tamu ta Giro 24 TV har yanzu dai ba mu tabbatar ba, domin ba mu samu bayanan a hukumance ba. A baya dai jaridu da dama sun zargi tsohon shugaban hukumar yaƙi da fasa kwabri ɗin da aka kama da hannu cikin wata baɗakalla wadda kuma ta shafi manya-manyan jami'an hukumar yaƙi da fasa kwabri na cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. Amma kuma cewar Umar Adamu, shugaban ƙungiyar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta Stop Corruption, ba su gaggawar yabo tun da ba su da cikakken sani na dalilan kama kanal ɗin kuma mamba a hukumar soja ta CNSP. Abin jira a gani dai shine ko wasu kama-kaman za su biyo bayan ganin cewa tun da jimawa 'yan ƙasar da ke kokawa kan matsalar ta hukunci ga masu laifi ke tunanin cewa har yanzu akwai 'yan mowa da 'yan bora, wanda ake ganin kilan yanzu tunani zai sauya na cewa muddi dai aka so hukunta masu hukuntawa, inda wasu ke ganin cewa eh tabbas fa ƙasar ta Nijar kamar ta fara hawa kan saiti, tunda dai gwamnati har ta fara iya kame da kuma hukunta waɗanda su suke da ikon hukuntawa, inda wasu dai ke ci gaba da jinjina ga gwamnatin CNSP akan cewa tabbas ko iya nan ma gwamnatin CNSP ta bayyana akan cewa iya nan ma tana nuna akan cewa eh tabbas ita fa gyara ta zo, babu ruwanta da sanayya, kuma kazalika babu ruwanta da 'yan cikin gida, domin da ce akwai sanayya kamar yadda ake a na dimokuraɗiyya, da fa ba fa lallai ba ne a kama da ba fa lallai ba ne a kama wato Uban Dawaki. Amma bisa irin yadda ake so ganin yadda ake so a ga an cimma matsaya ɗaya, hakan ne ta sa aka kama shi domin ya fuskanci hukunci. Sannan kuma bari dai mu kakare muku da wani rahoto kai tsaye daga can ƙasar ta Amurka, inda dai shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya dai sauya inda dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sauya wa ma'aikatar tsaron Amurka suna zuwa ta yaƙi. Shugaba Donald Trump ya sanya hannu kan umarnin shugaban ƙasa wajen sauya wa ma'aikatar tsaro ta Amurka suna zuwa ma'aikatar yaƙi. Da yake jawabi a ofishinsa, Mr. Donald Trump ya ce sunan da ma'aikatar za ta koma yanzu zai yi daidai da yadda al'amura suka sauya a duniya. Sakataren harkokin tsaron ƙasar ta Amurka ya ce sauya wa ma'aikatar suna zai dawo da martaba da kimar mutanen da suka nuna bajinta a baya a ƙasar. Yana mai cewa idan aka sauya sunan, komai ma zai sauya a ma'aikatar. Akwai buƙatar majalisar dokokin ƙasar ta amince da wannan matakin, ko da yake ana ganin ba za ta ƙi amincewa ba saboda 'yan jam'iyyar Republican ne mai mulki ke da rinjaye a dukkan majalisun dokokin ƙasar biyu.